Mun gode ma Allah, saboda abubuwa ne suna ta faruwa da daɗi da babu daɗi dai. Ka san ita rayuwa yadda ya kamata. Shi wannan dankali ga lokacin da muna sai da shi kamin wannan yanayi ya shigo, muna sai da shi 8,000, 9,000, ƙarshe 10,000. Mu kuma muna iya saye 7,000. Idan mun sayi bakwai, muna iya sayawa takwas. Idan mun ga saye bakwai, muna iya sayowa takwas. To yanayi ya canja. Ga yanzu halin da ake ciki, dankalin nan muna sayan shi 25,000, 26,000. Mu kuma muna sayarwa 25,500, 26,500, 27. A taƙaice dai duka mu muna samun ₦1,000, muna iya samun ₦2,000, 1,500 akan abun da aka ɗora a cikin wannan kasuwanci da muke. Saɓanin lokacin da na arha, idan ka samu 500 za ka ga tahi wannan ₦1,000 inda muka samu yanzu amfani, saboda yanayin canjin rayuwa na tsadar rayuwa. Insha Allah, to duk da yake wani abu muka noma shi da kanmu, amma saboda yanayi muna iya zuwa mu zo da shi daga gona, mu zo da shi nan. Abun ya zama cewa yanayin rayuwa shi ya ɗan sauƙi ne bisa a rayuwar. Tun da bara kamar yanzu zaka kala nan baya wuce 5,000, 5,500. To yanzu yanayi ya canja, yanayin abinci ya canza, shi kuma yanzu ga yadda yake jama'a sun dawo a kan shi saboda shi da yake da sauƙi.
A nan muna kasuwar masu sai da dankalin Hausa, garejin Mailena, inda za mu zanta da mataimakin shugaban wannan ƙungiya na masu sai da wannan dankali. A ranka da za mu so ka gabatar da sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abubakar Suleiman, garejin Mailena, mai sayar da dankalin Hausa. Magi ko da sauransu ne ma za ka kashe kayan miyanka, a'a, haka kawai kana ce shi ka yi zuwa muharin jama'a yanzu ka dawo akan shi. Sannan kuma shi da sai yanayin rayuwa sai ya sa abu ne shi ma yake ta hauhawa ko yaushe, kuma ba wai ya tsaya ne nan ba, a'a, hauhawa yake ta yi, hauhawa yake ta yi. Al'amari ne na Allah wannan. Kuma sannan yana kira ga jama'a irin mu mutane masu noma, don Allah duk lahi da kuma su masu gudanar zuwa kawo muna. Duk lokacin da ka zo ka isko mu yanzu munan ga hilin mu nan, idan ka isko babu dankali ga wanga wuri, in ka ana sai da shi ₦25,000 ga yau, to idan sahiya ta waye, kai wanda ka kawo ka isko dankalin nan babu shi, ka isko jama'a suna jira ne, to kai abin da gudu ka sai shi ₦30,000 ko 27,000. To kaga wannan ba a cewa yana cikin mai imani domin Allah. Amma idan mun ka sassauta, su masu kawo sun ka sassauta muna, kuma mun ka sassauta, sai Allah Ubangiji subhanahu wataala ya dibi ɗawainin mu da kuma tausayin mu da muka juna, ya kawo mana sassauci.
A ƙungiya aikinta shine a samu haɗin kan membobi domin a duk wani hanyoyi da za a bi a samu sauƙi, musamman ga al'umma da kuma ƙungiya. Shin daga cikin ku waɗanda ke ɗaga farashi, shin ku a matsayin ku na ƙungiya, ko wani mataki, wace hanyoyi kuka bi don ku ga cewa kun dawo kun haɗa kanku domin an samu sauƙi zuwa ga al'umma na farashi?
To wato wannan tunani da kai mun na cewa wani mataki da mu ɗauka, domin Allah mun zauna, saboda ba mu taɓa samun tsadar rayuwa ba da tsadar abincin irin yanzu. To amma bayan satin da ya wuce, shugaba ya kira ni, mun zauna munan wa mu mun ta ɗan tattauna akan wannan matsala, musamman ma ga azumi ya gabato. To mun ɗan yi zama na farko akan muna son mu yanke babun nan farashin na cewa ga yadda ya kamata dan a ci sauƙi. To domin Allah ba mu kai ƙarshen zaman nan ba, ba kai ƙarshen zaman nan ba, amma insha Allah ya ba da umarnin cewa a dubi jama'a a rage abin nan, ko da abin nan ko babu shi, to kada ƙara mai kuɗi. Ya haƙuri baba, kada ƙara mai
Ba a bita.
Kada a ƙara mai kuɗi. Idan mutum ya zo mai dankalin nan, za a cewa farashin nan da ka sani shine, in ya yi maka ka aje, in bai yi maka ba ka shiga cikin gari, ba za mu tare ka ba, dan ba mu san wanda ka sau kayan ka ba. Amma dai muna saboda muna da shugabanni, saboda Annabi ya ce duk ƙungiyar ba ta da shugaba, to shi ne ya shugabanta. To shi na san mun kai wannan zama akan mazana mu ga menene matakin da ya kamata mu ɗauka.
To azumi na tunkarowa.
Eh, insha
A matsayin ku na musulmi wanda kusan akwai ayoyi da suka bayyana wanda a idan mutum ya taimaka wannan wata na azumi, wata ne mai albarka. Shin a matsayin ku na ƙungiya, ko kuna da ƙudurin ku ga cewa kun sassauta ma al'umma kuwa?
Kwarai, insha Allah, don ba ma yanzu a waƙa tsadar rayuwa, ko lokacin da babu tsadar, to idan duk azumi ya zo in ana sai da shi 10,000, to gaskiya idan azumi ya zo ana sai da shi takwas, Bakwai. To yanzu da muka sai da shi 26, 25, abinda muke da guri ana iya sai da shi 20,000, 19,000, ƙasa ma ga haka ɗin, duk abin da ya sauƙaƙa. Saboda ga lokacin kaga yanzu ba duk kowa ka zuwa ka sayi ba, wani ne rashi ne, rashin abinci ne ka zuwa ɗan sayi. To kaga in babu sauƙin nan, kaga ba zai ji daɗin lamarin ba. Insha Allah ana da wannan guri, kuma ana nan insha Allah duk da ma duk shekara in azumi ga sai dankalin ya rage, domin Allah sai an rage shi.
To sai ta ɓangaren gwamnati. Shin ko akwai wani kira da kuke da shi a zuwa ga gwamnatin jiha?
Eh, alhamdulillah, gaskiya ita gwamnati muna gode ma Allah bisa ga shi wanga gwamna da Allah Ubangiji ya azurta mu da shi. Mun gode, mun gode, kuma mun gode ma Allah, muna cikin godiya Allah. Sannan kuma mu matsayin mu na masu ƙungiya nan garejin Milina, muna roƙon su da cewa a taimake mu da jari da kuma sauran abubuwa bisa ga shi matsayin shi na mai adalci. Don duk wanda ka ga yana jihar Zamfara, ƙauye kake, birni kake, ka ga baka ce Dauda Allah taimake shi ba, to domin Allah akwai wani abu cikin rayuwarka wanda ba ta da kyau. Dan mutum ne mun gani, mun ta ganin gwamnona kowa da tashi da nashi fahimta. To shi mun ga wannan, kuma mun ga alama yana da kyakkyawan manufa. Muna taya shi da addu'a, Ubangiji Allah ka taimake shi da kyakkyawan taimako, ya taimaki musulmi baki ɗaya. Sannan kuma ga abubuwa da ke tahowa, mu mun san ba wanda ya sai kawo su, Allah ka kawo kuma Allah ka jayewa. Muna taya shi addu'a, Ubangiji Allah ka taimake shi bisa ga kudurin da ya kai akan wannan jiha. Allah ka tabbatar da alkhairi, ya bashi gudunmawa mai ɗimbin yawa wanda ba ta da iyaka.
To daga ƙarshe, menene saƙonka zuwa ga al'ummar jihar Zamfara?
To al'ummar jihar Zamfara, dukkan ku baki ɗaya musulmi 'yan uwana kuke. Sannan kuma da mu 'yan kasuwa da ku na gona waɗanda ba ku kasuwa, duk dai jama'a Zamfara muke. Don Allah da kai da adda shi kana da shi, ka taimaka mu wanda bai da shi. Saboda Annabi ya ce gini ba, misali idan ka yi gina, to ka gina shi tsaye haka babu yaɓi, kowa ya san yaɓi. To idan yau da gobe ana ruwa, to in dai babu yaɓin nan, to a hankali haka ne ƙasa yi. To haka shi musulmi yake da shi ɗan uwan shi musulmi. Idan ga musulmi yayi ƙasa, to kai matsayinka na musulmi ka tallabo shi wa ka bai da shi da hanya daidai. To domin Allah jama'a, ku kun sani, mu mun sani, a saboda yanayin tsadar rayuwa, domin Allah ya kamata a taimaka mu wanda ba ya da shi. Ku dai masu gona kun sani kuna noma, mu kuma 'yan kasuwa muna zuwa muna sayi, mu fara samu sassauci a kan ku, sannan mu kuma nan mu zo mu yi domin Allah mu sassauta tare, mu gudu tare, mu tsira tare, insha Allah.
To muna godiya, mai girma vice chairman.
Yayi.
Hira kenan ta musamman da mataimakin shugaban masu sai da dankali Hausa na jihar Zamfara. To mun gode ƙwarai da gaske. Har yanzu dai muna wannan kasuwa ta garejin Milena wurin masu sai da dankali na Hausa, inda muke ci gaba da tattaunawa da shugabanninsu na sakatare na wannan ƙungiya, a Malam Sani Isa ko?
Insha Allah.
A Sani Isa, shin ga ka a matsayinka na ciyaman na wannan ƙungiya, shin sakatare na wannan ƙungiya, shin a matsayinka na memba, shin ko wani tsare-tsare kuka yi don ganin gudanar da kasuwancin ku yadda ya kamata?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jibi kyamara.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Amma ba yan uwa musulmi wayanda kallo na gida da waje, ina maku barka da yini. A matsayina na sakatare na wannan ƙungiya ta 'yan dankali na Gusau Local Government na garejin Milena. A gaskiya ƙungiya tana da tsare-tsare da yawa. Ya tsare-tsare da ƙungiya ta zama kara zube babu tsari, to ƙungiyar nan tana iya tarwatsewa. Amma idan ƙungiya na da tsari, akalla ya ci gaban ƙungiya. Sannan na biyu kuma, shin ƙungiya ina ta dosa? Sannan kuma in ce muku abu na uku kuma, to ita ƙungiya kanta, to ya kamata a ce kowace ƙungiya tana mitin a matsayinta na ƙungiya, domin idan baraka ta shigo cikin ƙungiya, ta nan za a ɗunke ta. Sannan idan wani aibu ya shigo kuma cikin ƙungiya, to ta wannan hanyar za a bi a tantance, sannan kuma a ga an isar da shi inda ya kamata a isar da shi ya. To ina tsammanin wayan tsare-tsare guda uku su ne muke a kai, kuma insha Allah sai abin da ya ci gaba.
To sai ta ɓangaren shi kasuwanci na saye da kullun, yau da kullun.
Na'am.
Shin a matsayinka na sakatare, shin wani tanadi kun kai domin ku ga cewa kun sauwaƙa ma al'umma, ganin cewa yanzu mutane sun raja'a sayan wurin sayan wannan abinci don ganin ana ganin cewa kamar yana da sauƙi?
Na'am. To a gaskiya tanadi wanda mun kai, duk wanda mahaluki na rayuwa yanzu ya san ana cikin mawuyacin hali. Amma dai mu 'yan kasuwa To yana da kyau gare mu a ce mun yi tanadi na sauwaƙa ma na ƙasa gare mu, domin ta hanyar mu ce za a jin sauƙi, na ƙasa su ma su samu sauƙi. Da mu ya zama mu 'yan kasuwa ba za mu samu sauƙi wa junanmu ba, to wanda zai zo ya saya na ƙasa gare mu bayar za a samu wannan sauƙi. Kuma a hakikanin gaskiya, irin tsare-tsaren da muka yi, akwai hanyoyi da yawa waɗanda masu gona da waɗanda ka ɗaukowa, to duk muna tattare da su, kuma muna kan shawara ta mitin da su na cewa abun ga tsadar ta yawa, ya kamata a sauwaƙa ma al'umma, mai gona ya rage, wanda zai ɗauko daga mai gona shi ma ya rage, sannan mu ma da za a kawo mu kasuwa sai mu rage, sabanin 'yan ƙasa waɗanda za su taho sayi. Idan haka an ka bi silla, wanga ya rage, wanga ya rage, to bai izinin Allah ta'ala ta wannan hanyar za a samu sauƙi, al'umma kuma su sauƙi baki ɗaya.
Wani tabbaci za ku ba talakawa cewa lalle watan azumi, watan Ramadan wata ne na wanda al'umma ke neman sauƙi da rahama? To wani tabbaci za ku ba al'umma cewa za ku sauƙa ma al'umma cikin wannan watan?
To alhamdulillah, wata azumi wata ne na rahama, wata ne na jinƙai, wata ne kuma na tausayi. Insha Allah mu dai a nan garejin Milena, to mun zama cibiya ce ta sayar da dankali a Gusau Local Government baki ɗaya, domin mahi akasarin dankalin da aka ci garin Gusau, to garejin Milena mu adda kashi guda ko kashi ɗaya da rabi. Sauran sassa irin Sabon Kasuwa da ya hanya da sauransu, to akwai lokacin da dankali zai yankewa, dole da mu nan suka tunƙahu. To bi izinin Allah ta'ala, a matsayin mu nan na shugaban na garejin Milena, to muna kan mitin akan yan uwa idan sun taya sayan dankali, to su garzayo garejin Milena, insha Allah za a samu sauƙi bisa ga Sabon Kasuwa ko yan hanya insha Allah.
To da ƙarshe, menene saƙonka, musamman abin da ya shahi ko ta ɓangaren gwamnati haka?
To saƙona zuwa ga al'umma ko mutane, ina roƙon mu taimaka ma junanmu, sannan mu sauwaƙa ma junanmu, sai Allah ya shiga cikin al'amarinmu. Muna roƙon Allah shi muna jagoranci, ya muna mahita, ya nuna muna azumi ya shigo la, kuma Allah shi hore muna abun aiwatarwa na ci da na sha cikin wannan azumi insha Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Hira kenan da Sakatare na masu sai da dankali